Ku danna mana subscribe, kana ku danna
Jama'a, assalamu alaikum, naku Dr. Zaki. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi swapping a cikin kowane kalan DeFi swap, irin su Sushi Swap, Pancake Swap, Uniswap, da irin su Julswap, kuma da kamar irin su 1 Inch da sauransu. Duka DeFi exchange ake kiransu. A su wa'annan ana samun su ne kamar yadda kuke gani nan, shine fuskan screen ɗin wayata. Ku bibiye ni har zuwa ƙarshen bidiyon nan. Kar ka manta ka jona Telegram channel ɗinmu. A ƙasan description na wannan bidiyon zan ajiye muku shi wannan link na channel ɗinmu na Telegram, kana da WhatsApp group ɗinmu. Insha Allah muna yawan ajiye muku wasu airdrops da sauransu masu tarin yawa, wanda wani ba ma iya samun mu yi bidiyo saboda ƙarancin time ɗinsa. Kamar yadda kuke gani nan, na shigo cikin Trust Wallet ɗina. To, su wa'annan exchange ɗin da kake gani, kowanne mutane suna damuna akan na yi musu bidiyo akan shi. Yanzu hakan nan zan shiga zuwa kan DApp ɗina. Za ku kalli wata kalma ta DApp a can ƙarshen ƙasan Trust Wallet. A su wa'annan exchange za ka iya yin exchanging ɗin kowane kalan coin da aka yi listing a cikinsu. Don haka za ku gan su kamar an rubuta wani something DeFi, suna da yawa sosai. Akwai waɗanda gaskiya idan ka yi amfani da su zai iya kasancewa scam ne, akwai wasu kuma wanda suke da ɗan rikitarwa sosai. Amma kuma kamar waɗanda na nuna muku hotunan su a farkon wannan bidiyo, irin su Uniswap, irin su PancakeSwap. Yanzu zan fara muku da PancakeSwap. Yanzu haka nan na shiga kan PancakeSwap, kun kalla, za ku kan shi na shiga kansa, za ku kalli. To, shi yana amfani da Smart Chain Network ne. Kowane DeFi da kuka gani akwai network ɗin da yake yin amfani da shi, kamar yadda kuka kalli wayannan duka network ne. To, don haka shi wannan PancakeSwap yana amfani da Smart Chain Network ne. Don haka za ku zaɓi Smart Chain kamar hakan nan, za ku taɓa kan Smart Chain Network. Da zaran kun taɓa kan Smart Chain Network, ku tabbatar da cewa a cikin Trust Wallet ɗinku kuna da BNB Smart Chain ko kuma USDT, ma'ana dollar kenan. Don haka yanzu haka nan kun kalli ina da BNB na. A nan gurin za ku kalli ina so na zaɓi token ɗin da zan siya. Don haka idan dai ina so na zaɓa, idan dai kai ma kana so ka zaɓa, ka je ka kai bincike akan token ɗin da ya kamata ka siya, za ka tafi ne kai tsaye zuwa cikin CoinGecko ɗinka. Yanzu zan shiga kan Play Store ne sanadiyan idan dai wasu ba su da CoinGecko na faɗa musu amfanin sa kana da amfanin da zai musu. Ka rubuta CoinGecko, ma'ana idan aka ce gecko ana nufin tsaka. Don haka za ka yi searching ɗin CoinGecko a cikin Play Store ɗinka, kawai ka sauke shi. A cikin wannan application ɗin za ka kalli farashin kowane coin a faɗin duniya, sannan kuma za ka kalli hawansa da saukansa a cikin mintuna. Yanzu haka nan kun kalli kowane coin ya yi ja, wannan shi ake kira red market kenan, babban lokacin siyan coins na waɗanda suke trading da ma waɗanda ba sa trading, waɗanda suke siya su ajiye kenan. Don haka yanzu zan yi searching ɗin wani coin da ake ce mar Free Coin, wanda na san mafi yawancin ku kun san shi. Yanzu na yi searching, kun kalli Free Coin. Zan taɓa kan Free Coin ɗin nan. Idan dai na taɓa kan Free Coin kamar haka nan, za ku kalli ga farashin shi a sama, 0.008 naira. Kun kalli bambancin shi da tsakanin shi da wannan. Za ku kalli hawansa da saukansa. Za ku kalli ganan hawan shi a cikin 30 days, ganan sau wannan ɗinsa. Za ku kalli within 7 days ya yi minus 40 something, within 24 hours ya yi minus 24, within one year ya yi plus 300 3000 and something. Ganan contract address ɗinsa, za ku kalli yana kan Ethereum network, sannan yana kan Binance. Yanda za ku gano a ina aka yi listing ɗin shi, za ku taɓa kan exchange kamar haka nan a saman nan. Za ku kalli abubuwa kamar haka nan. Wannan duk sunayen exchange ɗin da aka yi listing ɗinsa ne. Za ku ga an yi listing ɗinsa akan Uniswap, sannan kuma an yi listing ɗinsa akan PancakeSwap, sannan an yi listing ɗin shi akan Julswap. Don haka yanzu ta ko ina za ku iya siyan sa. Amma kuma shi Uniswap dole sai kana da Ethereum a cikin Trust Wallet ɗinka. Ga nan wannan ma za ku kalli wani shi ma, duk wannan exchange ɗin da ka taɓa na kan shi wanda zai kai ka, zai nuna maka wallet ɗin da zaka je ka siye shi. Yanzu zan kwafi contract address kamar yadda abin da ya kawo mu kenan, saboda idan na ce duk wani coin ɗin da zamu wannan sai na tura muku contracts ɗinsa, kuma ba kowane bane ake yin wannan, sai coin ɗin da aka yi listing ɗinsa a PancakeSwap. Kuma kar ku yi wannan ɗinsa, da zaran ka kwafi shi wannan contract address na Binance Smart Chain zaka kwafa, ba na Ethereum ba. Da zaran ka kwafi na Binance Smart Chain, zaka zo ka cikin Trust Wallet ɗinka wajen PancakeSwap ɗinka.
Wajen search ɗin nan kamar haka nan, yanzu ka kalli na taɓa. To, wajen da zan saka sunan nan, kawai zan yi pasting ɗin wannan contract address ɗin, zai binciko min sunan wannan coin ɗin, free coin. Kun kalli yanzu haka nan ina da balance ina ƙwaya miliyan 1 a ciki. A yanzu haka nan zan saka adadin da nake so. Yanzu na saka 1 million amount ɗin da zan siya. Da zarar na saka wannan amount ɗin, za ku kalli a sama yana min reading ɗin adadin Binance ɗina da za su ɗauka. Kun gani, yanzu za su ɗauki 0.004923, wajen 0.005 dai at least. Da zaran ka gama sakawa, kawai zaka zo ka taɓa swap ɗin nan ne kamar haka. Da zaran ka taɓa swap, za ka kalli wani something confirm swap, za ka kalli price da sauransu a nan gurin hakan nan. Sannan za ka kalli price impact. Kawai za ka taɓa confirm. Da zaran ka taɓa confirm swap, za ka kalli ya nuna ma ga nan amount ɗin da za su caje ka, ga nan network fee ɗin da sauransu. Kawai za ka ce approved kamar hakan nan. Da zaran ka yi approving, za ka kalli waiting for transaction, za ka kalli wannan ɗinsa. Sannan kuma kar ku manta, akwai coin ɗin da da zaran ka saka su, za ka kalli an ce there is no liquidity for this. Yanzu haka nan kun kalli nan gurin, zan shiga cikin Trust Wallet ɗin na, zan nuna muku yanda ya shigo. Kun kalli ga nan adadin wannan 1 million ɗin ya shigo a can ƙasa. Yanzu haka nan kun kalli ga nan 2 million ne. Kamar yadda na faɗa muku, ina da sauran wani balance. Yanzu hakan nan idan dai kuma zan tafi muku zuwa kan Julswap, kamar yadda kuke gani, su Uniswap da sauransu wa'anda na yi muku listing nan, duka haka ne su 1 inch. Amma kuma su gaskiya akwai charges da yawa, sanadiyan suna under Ethereum address ne. Don haka charges ɗin su ma kaɗai ya kai wajen 8,000 da wani abu. To, don haka ba mu cika son mutane suna yin amfani da su ba, sanadiyan za su sha gas fee sosai. Kamar Julswap da kuke gani yanzu haka nan, zan shiga muku Julswap. Idan dai ba ku gan shi ba, za ku yi searching ɗinsa kawai ta can sama, ku sa Julswap, sai ku kunna shi kamar haka. Da zaran kun kunna shi ma, za ku kalli BNB, za ku zo za ku saka kawai pasting ɗin wannan contract address ɗin, shi ma za ku kunna shi kamar hakan nan. Idan dai siyarwa ne, ka kalli ga nan wani arrow da ta nuna kamar ƙasan nan. Yanzu ba na sa muku ku gani, yanzu na sa 2 million ba. A wannan arrow da ta kalli ƙasa ɗin nan, zaka iya canja free coin ɗinka. Yanzu ka kalli free coin ɗin ne a sama, BNB a ƙasa, to ma'ana zaka sayar shi kenan. Idan BNB ne a sama, free coin a ƙasa, ma'ana zaka sayar free coin kenan. Haka a cikin Uniswap ɗin ma, a cikin PancakeSwap ɗin ma, a cikin kowane exchange, na sama dai shine wanda zaka siya da shi, na ƙasa kuma wanda zaka samu. To, don haka duk wanda kuka shiga dai haka nan ne. Kuma kana yin approving ɗin wannan swap ɗin nan zaka yi. Wa wannan gaskiya ba ƙaramin knowledge bane a cikin harkar crypto wanda ya kamata a ce ka sani. Yanzu zan nuna muku wani coin da za ku shiga wanda ya kamata kowa ya mallake shi, ana ce mar Bancat. Da zaran ka searching din Bancat kamar hakan nan a cikin Trust Wallet ɗinka, a cikin CoinGecko, kai, CoinGecko ya kamata ku sauke. Zan aje muku link ɗin app ɗin, ko kuma ku je ku duba, za ku kalli farashin shi 0.00001. Don haka da zaran kun shiga, za ku yi copying ɗin contract address ɗin shi kamar hakan nan. Bari bana nuna muku exchange ɗin da aka yi listing ɗinsa shi ma, saboda kar ya kasance wani lokacin za ku yi bincike akan token ya zamanto ba ku samu dama ba. Da zaran ka shiga, za ka kalli an yi listing ɗin shi akan PancakeSwap ne ma kaɗai. To, don haka za ka je ka koma cikin Trust Wallet ɗinka kamar haka nan. A PancakeSwap kawai ka taɓa kan select a currency ɗin nan, sai kai pasting ɗin wannan contract address ɗin. Sometimes za ka kalli bai nuna ma ba. Akwai token ɗin da idan dai ka sa kuma zai nuna maka "There is no liquidity for this token." To, irin wannan gaskiya ana iya samun matsala. Yanzu nan kun kalli Julswap ne, zan yi adding ɗinsa, amma kuma ba ku kalli abin da zai nuna min. Da zarar na yi adding ɗinsa, zai nuna min cewa idan dai na sayi wani token a nan gurin, zan iya na kasa sayar shi. Shi yasa muke son mutane da yawa suna yin bincike kafin su siya coin, ko kuma suna tsayawa ya zamanto sai sun ji cewa ya kamata ku siya, ko kuma irin shawarwarin waɗanda suke da idea akan abin. Yanzu haka kun kalli na sa amount, amma ba su nuna min BNB da za su bani ba, saboda sun ce "Insufficient liquidity for this trade." To, don haka kun kalli bai kamata mutum ma ya siya ba a cikin nan gurin. Yanzu kamar yadda kuke gani, zan shiga muku PancakeSwap. Ya kamata ku saye shi ne ta PancakeSwap. Kamar kalmar connect ɗin can, idan dai bata yi ba, kai zaka taɓa ta yi. Da zaran kun yi pasting ɗinsa kamar hakan nan, za ku yi adding ɗinsa, ku kalli wani kalma add. To, da zaran ka yi adding ɗin nan, duk lokacin da ka shigo kawai za ka yi searching ɗinsa ne ma, ba ya kawo nan ba. Yanzu ba ku kalli zan samu ku 2 million kamar hakan nan. Kuma kar ku manta da wani abu, da zaran ka saka, za ku kalli sun nuna ma adadin BNB da za su ja ma. Yanzu na sa 5 million ne. Kuma kar ku manta, da zaran kun yi swapping ɗin kowane token, suna iya ɗaukan wani abu na wannan liquidity, barin ma undervalued token. Da zaran kun yi hakan nan, Za ku kalli sun nuna muku adadin amount ɗin da za su caje ku. Ta nan gurin za ku yi confirming ɗin transaction ɗin. Da zaran kun yi confirming ɗin transaction ɗin, kawai za ku dawo cikin Trust Wallet ɗinku, za ku kalli wannan amount ɗin ya sauka. Idan kuma bai sauka ba, zan nuna muku yadda za ku kunna wannan token ɗin a cikin Trust Wallet ɗinku kamar hakan nan. Wanda sun sani sun riga da sun sani, wayanda ba su sani ba kuma zan nuna muku yadda za ku yi. Za ku kalli wata kalma, wata alama ta can gurin, za ku taɓa ta kawai, sai ku yi pasting ɗin contracts ɗin, sai ku buɗe. Idan kuma bai muku ba ma, ga nan kalma ta add custom token, kawai za ku canja network ɗin ya koma Smart Chain kamar yadda kuke gani. Kawai sai ku yi pasting ɗin wannan contracts ɗin, sai ku kunna shi. Yanzu bari bana nuna muku. Kun kalli amount ɗin 4 million 500, sun ɗauki guda 500,000 tukuna. Wannan gas fee ɗin su ne. To don haka idan kana ji ana cewa gas fee, wannan suna ɗaukan abu ne daga cikin a kamar yadda kuke gani yanzu hakan nan na wannan ɗinsa. Kuma zan ba ku wasu shawarwari gaskiya. Da zaran ka kalli an ba da shawara akan cewa mutum ya siya token ko kuma wani abu hakan nan ya yi holding ɗinsa, gaskiya ya kamata a ce kana yin amfani da irin wannan abun kana siya. Sannan zan so a ce ku jona Telegram channel da kuma WhatsApp group domin kuna samun latest update akan wasu airdrops wanda ba za mu samu daman yi muku bidiyo ba saboda karancin lokacin da za a yi su. Sannan kuma kar ku manta da wani abu, insha Allah zan ci gaba da kawo muku irin waɗannan bidiyo da za su taimaka muku. Kai dai kawai dai abin da dai za ka yi kokari shine kai ma ka dage wajen ya zamanto harkan cryptocurrency baka shige ta da sauki ba, ya zamanto ka tabbatar da cewa ka shige ta da wani kuɗi ko kuma wani abu hakan nan wanda zai jawo kana yawan bincike akan abu. Domin idan dai kace za ka yi relaxing jikinka, ya zamanto iya airdrop za ka na samu kawai, gaskiya zai zamanto ba za ka mai da hankali akan harkar kuma ka koye ta ba. Ana samun makudan kuɗaɗe a cikin harkar cryptocurrency. Sannan wayannan ƙananan coins da kuke gani ina ta saka muku su, wasu saboda rashin liquidity su, wasu saboda menene, wasu pre-sale ne. Za ku kalli ina wannan ɗin ku. To duk wanda na san cewa yana da wahalan yin swapping ko kuma something else hakan nan, to bana yin wannan ɗinsa ya zama to mutane su yi swapping ɗinsa. To don haka insha Allahu dai na gode da bibiyan mu da kuke yi, kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wasu bidiyoyi waɗanda za su taimaka muku wajen yin harkan cryptocurrency da kuma guidance ɗinku, domin so muke kasance wanda yau ma ya fara zuwa yana kallon bidiyon nan ya zamanto ya koyi wannan business ɗin, ba wai waɗanda dole sai sun jima a cikin business ɗin ba. Na gode, naku Dr. Zaki.